أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu a ko'ina, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada ku manta, muna tare da Sunna TV, inda ake ƙoƙarin yada sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin addini da ibada da dukkan wasu abubuwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, wannan shine darasinmu na uku, inda darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda za a kula da mara lafiya. A yau kuma za mu tashi akan mas'ala na bakwai: idan mutum ya zo gaida mara lafiya, ya kula masa da abubuwa guda uku. Mun ji laduban gaida mara lafiya a baya. Abubuwa guda uku da ya kamata ya kula masa shine, na farko, as-sala, shine sallah. Na biyu, ya faɗi alkhairi, duk abin da zai faɗa a wajen mara lafiya nan to ya faɗi alkhairi. Na uku, ya tuna masa ayyukansa na alkhairi. Idan muka duba, mu ɗauki hadisin da muka yi magana kai a baya, wanda Abu Lu'lu'ul Majusi ya soka wa Sayyidina Umar wuka a masallaci. Lokacin Sayyidina Umar ya suma amma bai mutu ba. Idan ya farfado, abinda sahabbai suke gaya masa: "Ya amiral muminin, as-sala, sallah, ya amiral muminin." Idan ya tashi ya yunkura kamar zai yi sallah, sai ba zai iya ba, sai ya ce: "La hazza fil islami liman taraka sala." Babu rabo a musulunci ga mutumin da ya mutu ya bar sallah da gangan. Idan irin Sayyidina Umar za a tuna masa sallah, min babi aula kuma a ce irin mukunun bayan ludayi, wadda Sayyidina Umar idan muka samu darajansa guda ɗaya a yau ya kai mu shiga aljanna gaba ɗayan mu. Yana cikin al'asharatu mubashshirina min aljanna, wanda mutum 10 da aka yi alƙawarin gidan aljanna. Yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, wanda suka yi hijira daga farko farko. Surki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin wato karama da Allah ya wa Sayyidina Umar, ya kai ga in ya faɗi magana yana zamantowa ayan Qur'ani. Sau da yawa an gwada, ya kai ga in ya zauna a waje shaidan baya zama a wajen, amma ya suma ana tuna masa sallah. Za ka samu sau da yawa mutum ya kwanta a asibiti ko a gida bai da lafiya, har ma alfahari ake da abun: wallahi kwana 3 ko sallah baya yi. To kaga in aka yi magana ya sallah ce sai ya warke. To daga nan kuma kaga in ya zarce kuma kaga ya tafi da bashin sallah. Kuma awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati as-sala. Farko abin da za a fara mutum hisabi shine sallah. In sallah ya kyau, sauran ayyuka ma za su yi kyau. Wajibi ne mutum ya yi sallah, amma sai a bi tsari kuma yadda yake sallah na mara lafiya, saboda addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda yake da daɗi, babu kuma kunci a cikinsa. Shi yasa an ka duba babin fiqihu zaka samu suna yin babi musamman na sallan mara lafiya, ga yadda ake yin sallan mara lafiya. Idan ba zai iya yi a tsaye ba, sai ya yi a zaune. In ba zai iya a zaune ba, ya yi a kwance. Kamar hadisin da yake cikin Sunan na Abu Dauda, hadisi na 953, hadisin Imran bin Hussein kala yake cewa kana manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: "Sallah qa'iman", idan mutum ya yi sallah a tsaye, "fa in lam tastati fa qa'idan", to yayi shi a zaune. "Fa in lam tastati", idan mutum ba zai iya yi a zaune ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alai jambihi, to mutum ya kwanta yana kishinkiɗe ya sallah. Wannan annabi na magana nan akan sallah ne na rashin lafiya. Idan mutum ya ga zai iya yin sallah tsaye, sai ya sallar sa tsaye. In ba zai iya ba, yayi a zaune. In kuma ba zai iya zaune ba, yayi a kwanci. In ba zai iya alula ba, sai ya taimama. Ko hannunsa ya karye, ko kafansa akwai inda aka sa masa ya ƙone, an sa masa auduga, ba a so ruwa ya taba, sai ya taimama, ya buga ƙasa ya taimama, sai ya sallah. Ba dai ɗauke masa sallah ba har mutuwarsa, saboda shine bambancin da yake tsakanin musulmi da kafiri da munafuki, sallah. Yan uwa musulmi, duk wanda ya je gaisar da mara lafiya, to ya tabbatar ya kula masa da rashin, ya kula masa da sallah akan lokaci. Kuma abu na biyu, ya faɗi alkhairi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana cewa duk mutumin da ya je wajen mara lafiya, to kada fa ya yadda ya faɗi wani magana da ɗaga masa hankali. Dan kasa wanda aka samu ɗan kasuwa ne, wani ma'aikacin gwamnati ne, lokacin kasuwa tana ci, ce ai wane kana kwancen nan ana jan suru ban da kai, yana da BP, sai BP sai haura, a take kaga sai ya zo ya suma.
A madadi ana buƙata ya samu lafiya. Shi yasa ake ga manyan asibitoci da ake kai mutane, ka ji an ce da an kai shi asibiti kaza ya warke. Ba a barin shi da kowa, daga shi sai likitansa sai mai bashi magani, a kunna masa TV, ga abinci mai kyau, ga komai, ba mai kawo masa mummunan magana. In ya ci abinci ya sha magani ya bacci, kwana 2 sai kaga ya warke. Amma yana ɗaga masa hankali, zaka ga ko da ya sha maganin, maganin ba zai tasiri a jikinsa ba. Abu na uku kuma, ya tuna masa aikinsa na alkhairi. Duk lokacin da ka zo wajen mara lafiya, akwai bukatuwan in ya nuna tashin hankali, to ka nuna masa, ai wane kai, ai alhamdulillah, rayuwanka yayi kyau, masallaci kaza kai ka gina, islamiyya kaza ba kai ka gina ba. In ya tuna maka aikin alkhairi, kai kuma ka dinga addu'a, to Allah ya sa dai an karɓi aikin, Allah ya sa an karɓi aikin. Ba da kai aka sauke littafi kaza ba, majalis na kaza, ai duk da kai ake zuwa. Yanzu ma ai jikin naka da sauƙi, in Allah ya da kuma ka tashi kuma aikin alkhairi zaka ci gaba. Kai rayuwanka alkhairi ne, mutuwanka alkhairi ne, zamanka ma alkhairi ne. Saboda kakkata da hankalinka, mutuwa kuma tana kan kowa. Yanzu ba mamaki mu da muke da mara lafiya, kai mara lafiya, mu da muke lafiya, watakila mu riga ka mutuwa. Sau nawa mutane nawa suka kwanta ciwo ya fi haka ma suka tashi. Saboda kada ka tada hankalinka, ka fara ce Allah yake yaye maka zunubanka, Allah ya baka lafiya, ka masa addu'a. Kaga wannan abun da ake buƙata a yi wa mara lafiya kenan. Matsala na takwas, bai dace mutum ya yi addu'a Allah ya kashe shi ba saboda tsananin jinya da yake ji a jikinsa. Don akwai wani bala'in ta masa bala'i, zai ce ni kan ma mutu ma in huta. Yan uwansa ma suna cewa wani kan iya mutu ma ai an huta yanzu. Wannan bai dacewa, shari'ar musulunci bai da haka ba. Abun da yake sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in muka dubi littafin Bukhari hadisi na 6351 da littafin Muslim hadisi na 2680, wato hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa daraja, kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, an Anas radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Anas yaddan Allah su tabbata a gare shi, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yatamanna yanna ahadun minkumul maut, kada ɗayanku yayi burin mutuwa, lidaruratin nazala bihi, saboda wanda rura wanda Allah madaukakin sarki ya dora masa. Fa in kana la budda, idan ya kasance babu yadda za a yi, ciwon yayi tsanani, to abun da ya kamata fal ya qul, sai ya ce Allahumma ahyani ma kunta hayati khairul li, ya Allah ka rayar da ni idan rayuwana shine mafi alkhairi. Wa tawaffani idza kanat alwafati khairul li, ya Allah to ka kashe ni idan kuma mutuwa na shi yafi alkhairi. Ka bar mu Allah zabi, ya Allah idan wannan ciwo a tashi na shi yafi alkhairi, Allah ka bani lafiya, Allah ka raya ni. Idan kuma mutuwa na shi yafi alkhairi, to ya Allah ka kashe ni. Baka san menene Allah ya tsara maka a gaba ba. Kuma dama Allah ya yi alkawari yake cewa zai jarabe mu, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa nakasi min al-amwal wal anfus, ya ce wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarabawa ce Allah ya ce zai jarabe mu. Kaga bai kamata mutum ya yi kansa addu'an mutuwa ba, ya ce Allah ya kashe shi saboda tsananin jinya da yake tare da shi. Yan uwa musulmai, yana daga cikin abun da ya kamata mutum ya kula da shi, mas'ala na tara, idan an ga mara lafiya yana gab da mutuwa, to sai a laƙanta masa kalmar la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah laƙanta masa. Shi yasa ake son mutum mai hankali, cikakken mutum ne ake buƙata ya zauna wajen mai jinya. Amma yau kaga musulmi bai da lafiya, duk maza sai su watse, sai a bashi da mata wanda ba su da hankali, wanda suna zaune ba san ma me suke ba, wasu zauna wajensa shine bai da wannan. Wanda yake buƙatar mutum mai ilimi wanda ya san sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da an ga ya shigo wannan irin hali, to abin da ake buƙata a lakanta masa kalmar la ilaha illallah. In muka duba littafin Muslim hadisi na 916 da Irwa'ul Ghalil hadisi na 686, wato hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa daraja. Kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa laqinu mautakum, ku laƙanta wa mamatanku la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah. Da zarar an ga mutum ya shiga wani irin hali baya iya wannan, ana an fara gane alaman cewa kamar zai tafi, to a laƙanta masa a ce ka ce la ilaha illallah. In ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ya faɗa sai a yi shiru. In ya sake sambatu, a sake lakanta masa wannan kalma na la ilaha illallah. Umarni ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Idan muka duba Sunan na Abu Dawud hadisi na 3118, hadisin Mu'azu bin Jabal kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man kana akiru kalamuhu la ilaha illallah dakala aljanna. Duk wanda kalmansa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, dan aljanna ne. Allahumma ja'al akiru kalamina bi la ilaha illallah.
Ya Allah, ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalma ta la ilaha illallah. Mas'ala ta 10, da zarar an ga ya shiga irin wannan hali, to akwai bukatan idan an kunna rediyo FM ana shan kiɗa da wasu abubuwa, to a kashe. TV a kashe. Idan akwai kare da hotuna wanda aka rataya irin ilajimin, ga hoton mai gida, ga hoton matarsa, ga hoton dan fari, ga hoton kaza wanda ake ado da su, to a cire su a wannan gida. Idan kuna so dan uwanku ya cika da imani, to a cire wa'annan abubuwa, a cire su. Saboda hadisi ya inganta cikin littafin Bukhari wurare shida. Bari in ba da namban guda ɗaya, hadisi na 3322, da littafin Muslim hadisi na 2106, hadisi muttafaqun alaihi. Duk mutumin da ya ƙaryata hadisi da yake ingantacce kuma ya yi wa annabi ƙarya, ya ƙaryata annabi, to ya tanadi abin da ya tanada a kansa na bala'i. Abu Talha radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa la yadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sur. Mala'iku, wato mala'iku rahama ke magana, ba sa shiga gidan da akwai hoto da kuma gidan da akwai kare. Kaga mala'ikun kuma kashi biyu ne, akwai wannan zi'ati garkan, akwai wannan shidati nashidan. Idan mala'ikun rahama ba shiga suka karɓi ransa ba, mala'ikun azaba kuma da tsiya tsiya za su karɓi ransa. Kaga wajibi ne muna so dan uwan mu ya cika da imani, idan akwai kare a gidan mu fidda shi. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula annal kilaba ummatan la amara bi qatlihim, in ba don karnuka al'umma ba ne da na umarni da a kashe su. Kare ma ba a yadda ka ajiye shi ba in banda karen gadi, sai karen da zai maka kiwo. Nan ma in ka ajiye shi bala'i ne, ana ɗauke maka kera daidai dutsen Uhudu a kowane rana. To wani aiki da aka yi ka samu wannan ladan in banda ma sallan gawa? To kaga wannan matsala ne ajiye kare a gida, wanda aka samu ya ɗauko karen daga Ingila, yana da likitansa, yana da kaza. Ka ji kuɗin da ake kashewa karen ba a kashewa talakawan anguwa, kuma daga ƙarshe mutum ya cika ba imani a wannan gida. Kaga wajibi ne a fidda kare. Irin wannan hotuna ilajimin ilajimin duk a fidda su daga gida in mutum yana so a zauna lafiya, ya mutu kuma ya cika da imani. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Na biyu, wato batun maganan kashe rediyo. Duk lokacin da inda ake kiɗa, mala'ikun rahama ba sa shiga wannan waje. Ka samu mutum ya kunna FM yana shan kiɗa yadda ka san za a tada gidan, yaushe mala'ikun rahama da shiga nan? Shaidanu ne suke wannan gidan. Ƙarshen dai cika da kalma irin na shaidanci. Ya Allah, ka samu yi ƙarshe mai kyau. Mas'ala na 11, abun da ya kamata ga wadda aka yi musu mutuwa. Da zarar mutum an lakanta masa kalmar shahada ya mutu, to abun da ya kamata ga waɗanda aka yi wa mutuwa abubuwa guda biyu ne. Farko, asabarul jamil, haƙuri mai kyau. Na biyu, al-istirja, komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Dukansu sun samu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba littafin Bukhari hadisi na 1283 da littafin Muslim hadisi na 2179, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa daraja. Kala yake cewa mara nabi sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki inda al-qabr. Annabi ya wuce ya samu wata mata tana kuka akan kabari. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri da abin da ya same ki. Faqala, sai ce ilaika anni, ba ni waje, inda kai ne musiban da ya same ni, da kai ne musiban da ya same ni ne ya same ka, ai ba za ka zo ka ce kaza ba. Ba ta san annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Faqila laha annahu nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mata ai annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ga ta taho zuwa gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam tajitu in bata samu annabi ba, sai gashi kuma tana zuwa daidan kofan gida, bakin ƙofa sai ga ta same shi. Faqalat, sai ta ce ya rasulullah, kai haƙuri abin da ya faru. Sai annabi ya ce mata innama sabru inda sadmatul ula, haƙuri daga farko ne, in mutum ya riga ya haƙuri ya yi haƙuri. Wanda yake nuna cewa menene ya kamata mu yi daga farko da ba an karɓi ran mutum, ƴan uwansa su yi haƙuri, dama Allah ne yake bayar da kayansa. Sannan muka duba hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa daraja. Hadisin na cikin littafin Imam Tirmidhi, hadisin ya inganta, Allama Albani ya inganta wannan hadisi, hadisi na 1021. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa iza mata waladul abd, idan aka karɓi ran dan mutum, dan mutum ɗansa ya mutu, qala Allahu li mala'ikati, sai Allah ya gaya wa mala'ikunsa, Qubida waladi abdi, kun karɓi ran dan bawana, kun karɓi ran dan bawana. Su kuma sai su ce eh, mun karɓa. Fa yaquluna na'am, su ce eh, mun karɓa. Fa yaqula qubidtu samaratuhu, mun karɓi abun da muka wannan abun da ka bashi. Fa yaqulu na'am. Fa yaqulu madha qala abdi, Allah sai tambaye su menene bawana ya faɗa lokacin da karɓi ran ɗansa, me ya faɗa? Fa yaquluna hamadaka wastarja, ya gode maka kuma ya maida al'amari zuwa gare ka. Al-istirja shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya gode maka, ya ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ibnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd, ku gina masa gida a cikin gidan aljanna, ku kira wannan gidan da sunan gidan godiya. Ya Allah, ka ba mu gidan godiya. Da zara an ce dan uwanka ya mutu, to ba kuka zaka fara yi kana wayyo Allah na mutu na lalace, yaya zan yi? Da an ce maka wane ya mutu, sai ka ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi zamu koma. Shikenan. Daga wannan ana kai wa Allah wannan report ga abun da kai, Allah kuma dai sa gina maka gida a cikin gidan aljanna. Ya Allah, ka samu wannan gidaje. Yan uwa musulmai, mas'ala ta 12, da zaran mutum ya abun da ya kamata a yi wa mutum da zaran ya mutu. Da zaran mutum ya mutu, ba wai kuka ake a dinga surutu ba. Sai mu duba mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Mu duba littafin Muslim, hadisi na 920, da kuma sunan na Abu Dawud, hadisi na 3118, hadisin Ummu Salma. Mun san Ummu Salma tana daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan mutuwan Abu Salma. A daidai wannan lokaci Abu Salma ya rasu. Ummu Salma tana kuka da hawaye, tana cewa ta rasa mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa cewa Abu Salma ya rasu. Lokacin da ya shigo, faqad shaqqa basaruhu, idanuwansa suna buɗe hakan nan, sai Annabi sai ya rufe idanuwansa. Faqad shaqqa basaruhu kenan, sai ya rufe masa idanuwansa. Bayan yayi wannan, fa agmaduhu, sannan ga mutane ko suna kewaye a wannan waje. Ka san da an yi mutuwa zaka ga mutane an zo an taru an yi zugum a waje, wasu suna surutu. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kada ku yadda ku faɗi wani magana a yanzu sai alkhairi. Fa innal mala'ikatu tu'minu ala ma taqulun, duk abin da kuka faɗa mala'iku suna cewa amin. In kuka ce wani ɗan iska ya mutu an huta, mala'iku sai su rubuta ɗan iska ne. In ku faɗi mutumin kirki ne, sai su rubuta mutumin kirki ne. Bayan Annabi ya ja kunnen su, sai ya yi wani addu'a wajen, ya ce Allahumma ghafir li Abi Salma warfa darajatuhu fil mahdiyina wa kulufu fi aqibihi fil gabirina waghfir lahu wa lana ya rabbal alamin, Allahumma asfa lahu qabrahu wa nawwir lahu fihi. Idan ka je gaishewa Musa ne, Allahumma ghafir li Musa. Idan Tanko ne, Allahumma ghafir li Tanko. Idan Fatima ce, Allahumma ghafir li Fatima. Idan Halima ce, Allahumma ghafir li Halima warfa darajatuhu fil mahdiyina, ko warfa darajatuha fil mahdiyina idan mace ce, wa kalufu fi akibihi fil gabirina. Wannan shine addu'a da mutum zai yi in ya je da zarar mutum ya mutu. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan Abu Salma, wanda kuma muka ce dama sunna shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gaban sa ya shiru. Wato masala na 13 shine yadda da zarar mutum ya mutu, mun ji yadda za a yi da shi, a yi masa addu'a. In ka shigo aka rufe idanunsa, ba a so mutane suna surutu da yawa, a yi masa addu'a kamar da Annabi ya yi. A yanzu matsala na 13, idan gawa za ta kwana, ya za a tana da gawan? Kasa abin da yake tara mutane hankali kenan, a cewa ne ya mutu kuma gashi dare ne, wani ma ba zai iya kwana a gidan ba saboda tashin hankali. To abubuwan da ya kamata a yi, akwai abubuwa guda 9 zuwa 10 wadda ya kamata a yi wa gawa idan zai kwana. Ya Allah, ka samu cika da imani. Abu na farko, ana bukatan a tabbatar da mutuwan shi mamacin tukuna, a tabbatar da hakikanin mutuwarsa. Hanyoyi da ake bi kuma shine hanya na farko, samun likita ya zo ya gwada, zai iya gane numfashi ya tafi gaba ɗaya ko bai tafi gaba ɗaya ba. To da zarar an tabbatar da cewa ya mutu, to abin da ya kamata a yi masa na farko, a rufe masa idonsa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga zuwansa ya rufe idon Abu Salma, saboda zarar lokacin da rai yana fita, ido yana bin inda rai yake tafiya.
Kuma in ka zo ka kalli idon mamaci a buɗe haka, dole ka tsorata. To a rufe masa idonsa. Abu na biyu, a ɗaure bakinsa, saboda baki bacci, wato bacci ma kai kanin mutuwa ne, sai ga bakin mutum a sake haka. To belle kuma a ce maka ya mutu. To za ka ga idonsa a buɗe, bakinsa a buɗe, duk yadda kai ga ƙarfin rai sai zuciyanka ya tsinke in ka gan shi. To bayan an rufe masa ido, sai a samu igiya a saka daga nan haɓansa, sai a ɗaure zuwa kansa, ba kuma da a ɗaure da ƙarfi irin ɗaurin dami itace ba, hankali inda ake lagwaigwaita mara lafiyar musulmi ake lallaba shi, haka kuma da dinga lallaba gawan musulmi. Idan aka ɗaure bakinsa, abu na huɗu, a cire masa kayan da ya mutu da shi, saboda wani zaka samu ya mutu da kaya mai tsada, kayan 50,000, 100,000, kayan magada ne. Idan ba a cire kayan ba ya kai da safe ya bushe, to ko a yaga kayan, in an yaga kayan an taɓa dukiyar marayu, in kuma aka karya shi an shiga matsala. Saboda Nana Aisha ta ce inna ƙasar izama mayyitin ka ƙasar hayyan, karya kashin mamaci kaman ka karya shi yana raye ne. Saboda haka a cire masa kayan da ya mutu sai a ajiye, sai a samu mayafi wanda za a rufe shi da shi. Abu na biyar, a ɗauke shi daga kan gadon da ya mutu. Wani gawa da ka samu yana saurin lalacewa, katifa da yake kai dukiya ne. Shi yasa wannan dan adam kaga yana girman kai, shi ba komai ba ne. Za ga ƙwaƙwalwa ya fara narkewa, wani jini na fita a jikinsa, wani da ka samu yanayin yadda ya mutu dai abun da ba yadda za a ce kawai. To a ɗauke shi daga kan gadon da ya mutu, cire shi akan wannan katifa, a samu wani ko gadon gado ko wani block haka sai a ɗora, ko wani gado empty haka sai a sa tabarma sai a ɗora shi a kai. Wato abu na biyar, a miƙar da shi, kada yadda ya mutu, in ya mutu a haka aka bar shi a haka matsala ne. Gobe in aka zo sai dai a karya shi ko kuma a wannan nashi, kamar hadisin da muka kawo a baya, inna kasari zama mayitin ka kasari hayyan. A miƙar da shi yadda gobe an zo wanke shi ba za a samu matsala ba, yadda za a masa likafani ba za a samu matsala ba. Wato yan uwa musulmai, abu na bakwai, a ɗaure manyan yatsunsa. Bayan an miƙar da kafansa sai a samu manyan yatsunsa guda biyu na ƙarshe sai a ɗaure su haka. In an ɗaure saboda kada su sake rabuwa haka kuma, to gobe aka zo da a samu sauƙin wanke shi, da a samu sauƙin sa shi a likafan da sauƙin sa shi a cikin kabarinsa. Abu na takwas, a ɗora masa abu mai nauyi a cikinsa, sai a samu ko wani rabin bulok ko wani dutse mai ɗan nauyi haka sai a saka. Hikiman haka, iska ba zai dinga circulate yana shiga daga hancinsa zuwa duwawunsa ba, in yana shiga zai kumbura. Idan aka zo wanke shi zai ba da wahalar wankewa, amma aka danne da an cire dutsen da safe zaka ga duk abin da ya taru daga kafa da wanda ya taru ta sama sai ya dawo cikin, sai ga wajen wanke shi ya bayar da sauƙi. Abu na tara, a rufe shi da mayafi, ba za a bar shi tsirara ba, saboda walaqad karamna bani adam, Allah ya daraja dan adam da gawansa da mai ransa duka, Allah ya daraja dan adam. A samu mayafi da za a rufe shi. Abu na 10, a samu wanda zai kwana yana gadinsa, saboda yanayin yadda kasan ta a dama kenan, banda kuma yanayin yadda kasan ta zama yanzu, ga matsafa wanda suke neman safiya part na jikin dan adam, ba mamaki ya ajiye gawa ba wanda yake gadinsa, wani ya zo ya shigo da dare ya zo ya yanke wani abu a jikinsa, wanda ya kai saboda lalacewa rashin imani ya kai yadda ya kai, a je a binne gawa da rana da daddare wani ya je tona gawa ya yanke abin da yake so ya yanka. Wayannan abubuwa guda 10 wajibi ne a kiyaye wa dukkan mamaci wadda zai kwana. Abu na ƙarshe, idan akwai bukatuwan hankalin mutane ba zai tashi ba, a sanar da sallansa tun cikin dare cewa da safe da a sallaci wani. In an ga hankalin mutane zai tashi sai a bari sai sallan asubahi sai a sanar akwai bukatuwan a samu adadin mutane wadda za a ja darasinmu na gaba yadda ake sallan gawa. Da fata Allah sanya albarka cikin abin da muka faɗa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.